Bakinka kullum yana maganganu na banza, maganganun da Allah baya so, maganganun da Allah yake fushi da su. Duk wata magana ta batsa ko ta tsiya ko ƙarya ko sharri ko ƙage ko wani abu, bakinka aikinsa kenan. Yau ka zagi wancan, yau ka ci mutuncin wannan, yau ka yi wannan ƙage, yau ka ɓata wannan. Bakinka ba shi da linzami. Yaya za ka samu inshirahu sudur? Idan ka ba shi da iyaka, komai kalla yake yi. Kai babu abin da kake iya rantsa masa, komai sai ka gani, da halal da haram gabaki ɗaya. Yaya za ka samu kwanciyar hankali a zuciyarka? Idan ka kawai in aka barka za a maka hisabi da shi, ka shiga uku. Na rantse muku da Allah guda ɗaya wanda la ilaha ghairuhu, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ya Allah, Allah muna neman kai mana afuwa ka yafe mana. Da yawa daga cikin mutane akwai wanda wallahi idansa ne zai kai shi wuta. Saboda me? Bai da linzami, komai yana kalla. Shi abin da ya ɗauka baya jin cewa musulmi akwai wani abin da aka yi mai shamaki a kan shi. Duk wanda ya ce komai sai ya gani, to idansa shi zai masa jagora ya kai shi wuta. Wallahi akwai abin da malam ka gan shi dole ya kauce. Yanzu ba misali abin da ya shafi harkar mata. Ayoyi a cikin Alkur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi sun yi magana akan an ce mu kiyaye ganin mu. Amma yanzu mutum nawa zai zo ya ɗauki wayar sai jera hoton 'yan mata kyawawa kurin, sai danna yana scrolling yana kallon wanda ya ga dama. Tashoshi da muke bi, mace ta caɓa kwalliya ta yi ado ta fidda dukkan wata fitina, wai tana labarai, wai tana program, wai tana kaza. Hankalinka a kwance, ka kwanta a 3-seater ka kunna AC kana kallanta, wataƙila ba fi saura wata biyu ka mutu ba. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Mata ku kiyaye, maza ma ku kiyaye. Waya kawai in aka barka kallon hotunan na mata da ake turawa a waya ake kallo. Wai jama'ar musulmi, wai waye halatta mana wannan ne? Dauki hoto a WhatsApp, a ɗauki hoto a Facebook, wata ta ɗauki hotonta tana kwance, wata ta yi abin nan ta bayyana tsiraicinta, ta ɗauka ta nuna a gani, a ce ana kallo ana jin daɗi. Muna ta halaka, muna ta dulmiya, muna jin ba mu da wani littafi da ake rubutu a kanmu. To shine fudulun nazari wal kalami wal istima'i wal khulta. Istima'a, sauraron komai, kunnen ka bayi da linzami, komai halal ne ka ji, ka ji kiɗa, ka ji waƙa, ka ji ƙarya, ka ji sharri, ka ji ƙage, duk abin da ka ga dama kawai kana iya ji. Babu wani abin da za ka ji ka kauce, komai halal ne a gare ka. Kuma kana jin cewa kai musulmi ne, baka san cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula ba. Wallahi dole ne sai kunnanka ya haramta wa kanka jin wani abu. Akwai abin da kana jinsa dole ka kauce in kana neman zaman lafiya. Amma duk wanda ya sake wa kunnensa linzami to zai sha mamaki da cakuduwa, alkhulta. Ka haɗu da wancan, ka haɗu da wannan, ka cakuɗu da wannan, ka cakuɗu da wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, sauransu. An haɗa ka aiki a ofis da wata mata, kullum sai ta yi wanka, tana matar aure ce, ta yi wanka, ta yi ado, kuna tare, ga kujera ka gata ta, kuna hira, kuna labari, ka ɗaga ƙafa ka ɗora, wai aiki kuke, za ka sha tambaya wallahi. Ko an haɗa ku duti kuna aikin night tare. Haka ne. Ko sana'arka a kasuwa kana alaƙa da mata, duk wacce ta zo halal ne ka ganta, saboda kana alaƙa da mata, kayan mata kake sayarwa. Tunda neman abinci ne babu damuwa. Wacce ta zo ka ganta, wannan ya zo ya ganta, wannan wallahi wani ɗalibi na yake faɗa, Allah sa ya zo karatun nan. Yace wallahi malam wata mata ta zo mun, tana zuwa tana sayan kaya a gurina. Nace malam da na ga matan nan tana nema ta zarme, malam har canja kaya take nema ta rinƙa yi a ɗaki a ofis ɗina a shagona. Nace ke ni fa ba ɗan iska ba ne ba.
Yace wallahi malam sai ta taho da hijabi da komai, amma an ta zo kasuwa sai ta shiga irin shagon nan na kasuwa dan abin nan, sai ta canja kaya, ta kwalliya, ta wayar sauransu. Yace ya ɗauka yarinya ne, ashe matar aure ne. Wata ran dare ya mata kawai ta ce ya samu musu hotel mana. Yace ke da iyali na fa? Ta ce to me? Amma fa matar wani ne daga wani gari take zuwa 'yar kasuwa, ya ba ta dama tana zuwa tana sarin kaya, an samu rufin asiri, hajiya Allah ƙara rufin asiri, hajiya kaza, ashe hajiya shegiya ce mara kirki. Ta ce wallahi, ya ce wallahi wallahi, ya ce wallahi malam cewa ta yi me, sai ta nuna ma ashe ba ƙauye ne kai. Ya ce to da iyalina. Ya ce ciniki take masa, babban ciniki. Ya ce na tausaya, ashe matar wani ne. To haka za su zo ma kasuwa su yi shiga ta iskanci, ta rashin mutunci, su bayyana tsiraici, suna lalata maka addininka baka sani ba. Baka da istighfari mai yawa, baka da salatin annabi mai yawa, ballantana karatun alkur'ani kan Allah ya ji kanka, ba abin da kake yi.